Assalamu alaikum warahmatullahi. Kai avoiding wayannan abubuwa guda biyu idan har kana so ka fara making kuɗi a forex trading. Ta yiwu kana forex trading for a long time amma baka making kuɗi, sai dai ka riƙa losing kuɗin ka. So kai avoiding abubuwa guda biyu ne idan kana so ka riƙa making kuɗi. Number one shine kai avoiding bin market, wato ka riƙa following market kawai. Duk inda kaga market ya bi, kai ma ka ce zaka bi. Misali, yanzu kaga market yana buying, yana rushing, yana buying, ka ce kai ma kana buying, ko kuma kaga yana rushing, yana selling, ka ce zaka yi selling. Idan har ka ce zaka riƙa bin market, ina tabbatar ma zaka riƙa losing kuɗi ne ba tare da irin ka san me yasa kake losing kuɗi ba. So bin market ba tare da proper strategy ko kuma proper analysis ba, maganar gaskiya zaka riƙa losing kuɗi ne. So abu na biyu shine ka yi avoiding revenge trading. Menene revenge trading? Misali, yanzu nan kana cikin trading, kana da $50 account naka, sai kaga kayi losing $30, ka ce kai lalle lalle sai ka dawo da wannan $30. Idan ka ce za ka yi revenge trading, maganar gaskiya za ka yi losing sauran $20 da ya rage ma cikin $50 da kake da shi. So matakar ka yi avoid abubuwa guda biyun nan, akwai possibility za ka fara making kuɗi a harkar forex trading. So ka yi avoiding revenge trading, sannan kuma ka tabbatar cewa ka yi avoiding bin market, wato market na buy ka je ka yi buy, market na sell ka je ka yi sell. Ka tabbatar ka yi proper analysis kamin ka shiga market. So assalamu alaikum. Ka tabbatar ka yi following, ka yi liking, ka yi sharing. Assalamu.